Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta HIS. A kashi na farko mun tattauna iyakar ƙasar Larabawa da kuma kashi na farko na ƙabilunsu waɗanda suka halaka, wato Al'arabul Ba'ida. A yau kashi na biyu za mu duba yadda sauran ƙabilun asali na Larabawa suka bazu a cikin yankin da kuma dalilin da ya sa suka bar mahaifarsu ta asali. Masu kallo, littafin Ar-Rahiqil Maktum ya bayyana cewa Larabawan asali waɗanda ake kira da Al'arabul Ariba, asalin tushensu shi ne mutumin nan da ake kira da Qahtan. Waɗannan mutane sun rayu ne a ƙasar Yaman cikin daula da ni'ima. Sun kasance sun rarrabu zuwa manyan ƙabilu guda biyu. Rassa na farko su ne Himyar, sai reshe na biyu kuma su ne Kahlan. Akwai wani babban lamari na tarihi da ya faru wanda ya tursasa waɗannan ƙabilu na Qahtan barin ƙasar Yaman. Wannan kuwa shi ne rushewar shahararriyar madatsar ruwa ta Ma'arib, wanda hakan ya jawo ambaliyar ruwa mai ƙarfi da Alƙur'ani ya kira da Sailul Arimi. Wannan ambaliya ta lalata garuruwansu da gonakinsu, lamarin da ya sa ƙabilun Kahlan tilas suka kwashe iyalansu suka bazu sassan ƙasar Larabawa daban-daban. Bayan wannan babban tsautsayi, ƙabilun Kahlan sun bazu kamar haka: ƙabilar Jurhum ta biyu sun nufi garin Makka inda suka zauna, sai ƙabilun Ausu da Khazraj waɗanda daga baya suka zama Ansarawa sun nufi garin Yasrib, wato Madina ta yau. Yayin da ƙabilar Khuza'a kuwa suka karkata zuwa kusa da birnin Makka. Wannan ya nuna cewa yawancin garuruwan da muka sani a tarihin Musulunci, Ƙahtanawa ne suka fara rayuwa a cikinsa. Yanzu kuma sai kashi na uku, waɗanda su ne Al'arabul Musta'ariba, ko kuma ka ce Larabawan Adnan. Kamar yadda muka ambata, waɗannan zuriyar Annabi Ismail ne. Lokacin da Annabi Ibrahim ya bar su a Makka babu kowa, sai ƙabilar Jurhum, wato ta ƙasar Yaman, ta zo ta zauna da su saboda ruwan Zamzam. Annabi Ismail ya girma a cikinsu, ya auri mace a cikinsu, kuma ya koyi harshen Larabci a wajensu. Daga zuriyarsa ne aka sami Adnan, wanda shi ne kakan ƙabilun Quraish gaba ɗaya. Masu kallo, a nan ne ƙabilun Larabawa guda biyu, Qahtan da Adnan, suka gauraye a cikin tsibirin Larabawa, kuma nan ne dandalin da tarihi ya shirya domin bayyanar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kashi na gaba za mu ga yadda mulkin birnin Makka ya riƙa sauyawa kafin haihuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Ka danna alamar ƙararrawa don samun sabbin notification. Ku yi subscribe idan da can ba ku yi ba.